Aka dawo an kowa ya san an ɗo SA SA kowace mazaɓa guda 11. Aka yi musu screening, aka tantance su, a tabbatar da account ɗinsu normal yake. Jiya duk S ɗin da a jihar Sokoto da shekaran jiya zuwa jiya ya ji dumu. To mai girma gwamna ya kawo tarihin jihar Sokoto da babu mai iri. Duk EXCO na jam'iyyar APC da na jiha da na local government da na mazaɓa, wallahi babu wanda 'yan wata ya bai jin alert. Babu shi. Duk EXCO da an na APC yana jin alert. To muna godiya da Allah akan wannan. Mai girma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin yawa ce da iko ne ya ba mu dama yau dan wasa gane na dawo. Abin da ya sa ni ɗan ɗo lokaci saboda wasu dalilai na da yawa na wasu abubuwa da sun ka shahi kasuwanci kuma da harkar gwamnati. Alhamdulillahi, jihar Sokoto yau ta ɗauko harami. Sannan abubuwan da ta ɗauko suna da yawa waɗanda na tara makaina kila ban ma iya haɗe. Abu na farko da zai yi magana da shi akan daraja da girma da mutunci da ɗaukaka da martaba da Allah ya ba mai girma sanata, ubanmu, uban tahiyanmu, wanda muka alfahari da shi, wanda muka biya ido ko da yaushe muna faɗin haka. Sannan duk wanda haka jin zahin mun ce muna biya Baba Alu ido ruhe, ba mu barin faɗi ido ruhe. Dan wanda ya salla da kuturu an ka ce shi ka. Dan haka ina shaida ma mutane da al'ummar jihar Sokoto da 'yan siyasar jihar Sokoto, babu wanda zai bin Baba Alu ya da ya sani. Mai girma gwamna, alhamdulillah, ya samu tarbiyya daga Baba Alu, ya samu training daga Baba Alu. Irin abubuwan da ka tahiya yanzu na alheri cikin watan ga na August, mai girma gwamna ya yi abubuwa waɗanda ba su ko lissafa. An saki, akwai radda muka je Government House, aka saki fama-famai waɗanda aka tsara 500,000, 300,000, 200,000, 100,000, sama ga mutum dubbai. Tun muna cikin Government House ana program ɗin nan, mutane sun kawo da jan Allah. Alhamdulillah, gwamnatin da ta gabata ba ta taɓa yin haka nan ba. Duk da kuɗin federal government an ka turo na tallafi, babu mai jin su. Don haka muna godiya da Allah akan wannan. Aka dawo an kowa ya san an ɗo SA SA kowace mazaɓa guda 11. Aka yi musu screening, aka tantance su, a tabbatar da account ɗinsu normal yake. Jiya duk S ɗin da a jihar Sokoto da shekaran jiya zuwa jiya ya ji dumu. To mai girma gwamna ya kawo tarihin jihar Sokoto da babu mai iri. Duk EXCO na jam'iyyar APC da na jiha da na local government da na mazaɓa, wallahi babu wanda 'yan wata ya bai jin alert. Babu shi. Duk EXCO da an na APC yana jin alert. To muna godiya da Allah akan wannan. Mai girma gwamna, jayayya da kai wai babu shi maganin mutum ɗaya wala ya toye da kanta. Saboda mi, in kana adawa da mai girma gwamna, babu abin da zaka faɗi. Iyakakka kai soki burutu mutane su saurare ka, amma al'ummar Sokoto da mutanen da an waje wasu jihohi har biɗa suka in yana yiwuwa ma a yi musu rohoron gwamna. Mu ba da na Sokoto a ba mu na Kebbi ko a ba mu na Zamfara ko Neja ko Kaduna. To babu abin da ya kai jin daɗi irin wannan. Wata jiha ai alfahari da ku. Cikin jihar Sokoto wanda duk ya yawata, duk wanda kaka ƙiya da mai girma gwamna, wallahi sai ka bi hanyar da yayi aiki. Ko shiya ko wata shiya ko ka bi ka kalli aiki ne dole ko mi adawarka. Amma lokacin tsohon gwamnati, turan da about ɗin da zaka shiga kana shakku ka shiga shi. Duk gosulun da akwai jihar Sokoto la ba dan komi na ba lokacin gwamnati Aminu Waziri, saboda lalacewa tituna da ran da about ran da about. Kanikawa ga lokacin nan na mashin da na mota babu wanda ba su gyaran kawa hura fa kit ɗin mashin da kabu girami yanzu yana karewa. Ƙawahun motocin mutane sun lalace. Allah da iko ne ko shekara guda ba a yi ba, Ahmadu Alu ya mai da wannan tarihi. Duk inda ka bi ƙofar gidan sarki ma, cikin taimakon Allah Ahmadu Alu ya mai da wannan tarihi. Dole in ka zo da bakin kotun kan wuri baka ganin garkar sarki saboda shara. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Kuma wasu sun zo suna ta wani kuwa suna mi wai an kama tsohon gwamna kan mi. Ni ina tabbata wa mutane ko ni an ka bari in yi bincike ne, wala ina gano inda biliyan 189 suke, dan ya sai da duk gidajen jihar Sokoto waɗanda an kayo tun zamanin Shagari.
Har Baba Alu ya to ya guda 2000 wa wa wa, duk an yi gidaje, ya saishe su tun na gwamnatin tarayya. Ina kuɗin su? Sannan an ka ɗora cire ma ma'aikata kuɗi cikin albashi shekara nawa an ka tara su, ina su? Waɗannan kuɗin ɗin an ka haɗa su, wala ko ni an ka bani da hukunci, na tabbatar da babu aikin da ya da su. Ya sai da kasuwa ga kamfani, ina kuɗin da ya sai da kasuwa? An ka ba da tallahi yin gobarar kasuwa, biliyoyi, duk gwamnan da an Najeriya sai da ya taho. Gwamnatin tarayya ta ba da gudunmuwa, ina su? Don haka muna kira ga waɗanda ka soki burutsu su yi hankuri ɗaya a ba mu kuɗinmu, waɗanda an ka sace don Allah a mai san muna abinmu.